أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan yammaci na ranar Asabar kenan, wanda ya daidai da 7 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗu a wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a cikin Suratu Shu'ara, wanda a jiya ayoyin da muka karanta ayoyi ne wanda suke mana bayani game da kissa ta annabin Allah, Annabi Hud, wanda muna cikin karanta ayoyin lokaci ya cin mana muka dakata. A yanzu bi iznillahi malam zai ɗora daga inda muka tsaya. Mun tsaya kan aya ta 135. Bi iznillah malam zai ɗora daga inda muka tsaya, aya ta 136 kenan ko?
Na'am.
Qalu sawa'un alaina.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin in hadha illa khuluqul awwalin wama nahnu bimu'azzabin. Fakadhabuhu fa ahlaknahum inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da bayani akan kissar Annabi Hud. Mun ga irin yadda Annabi Hud ya kira mutanensa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya kira su akan barin saɓan Allah da suke yi, duk da arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Ya kira su akan cewa ya kamata su gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'imomi da ya musu. Ya lissafa irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Ya ce, amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe ku, ya yi muku ni'ima, ya yi muku baiwa da dabbobi, ma'ana makiyaya ne, suna da dabbobi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima da yawan ƴaƴa, Allah ya musu ni'ima da gonaki, Allah ya musu ni'ima da ruwa. Kaga duk wani abu na rayuwa suna da shi, suna da nama, suna da abinci, suna da ruwa. Sannan gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su arziki na ƴaƴa. Ya ce to ku tuna wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, wacce ita ce ginshiƙin rayuwa, saboda haka ku bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma amsar da suka bashi, suka ce qalu sawa'un alaina, suka ce duk ɗaya ne mu a wajenmu, awa'azta, kayi mana wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko ba kai mana wa'azi ba. Mana ba za su wa'azanta ba kenan, ba za su yi abin da yake kiransu zuwa gare shi na bautar Allah ba kenan, na kaɗaita Allah subhanahu wataala ba za su yi ba. Sun ce duk ɗaya ne da yi wa'azinsa da ma kare yi wa'azinsa, su a wajensa duk ɗaya ne. Wannan ita ce amsar da kafiran Makka suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah ya ce kafirai sawa'un kai musu gargaɗi ko ba kai musu gargaɗi ba, ba za su imani ba. Saboda haka suka gaya wa Annabi Hud, maimakon su girmama shi, su mutunta shi, su ba shi amsa mai daɗi, amma suka ce da shi ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, mu ba za mu Ba za mu yi imani ba. Suka ce in hadha illa khuluqul awwali. Suka ce wannan addinin da ka gan mu a kansa na bautar gumaka, wannan ita ce al'adar iyayenmu na da. Saboda haka al'ada ce muka taso muka ganta iyayenmu suna kanta, saboda haka ba za mu bari ba, ba za mu daina ba. In hadha illa khuluqul awwali. Wannan shine abin da kafiran Makka suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da Qur'ani. Suka ce in hadha illa asatirul awwali, wannan Qur'anin da kake karanta ba komai ba ne face tatsuniyoyi na mutanen baya. Saboda suka ce su addinin da suke kansa na bautar gumaka haka suka gaji iyayensu suna yi. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun taso mun ga iyayenmu suna yi, saboda haka su muke kwaikwayo. Saboda haka suka gaya mu suka ce in hadha illa khuluqul awwali. Wannan kalma ta khuluq tana da qira'a guda biyu a kanta. Akwai alqurra, malaman Qur'ani mutum biyar sun karanta da in hadha illa khalqul awwali, kamar al-Imam Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da al-Imam al-Kisa'i. Sannan daga cikin al-Qurra'ul Ashr akwai Abu Ja'far, akwai kuma Yaqub al-Hadrami. Waɗannan alqurra guda biyar sun karanta wannan kalma in hadha illa khalqul awwalin. To idan ka fassara akan wannan qira'a in hadha illa khalqul awwalin, saboda haka suna nufin cewa wannan addini da ka zo da shi tatsuniya ce fa ta mutanen farko kawai, ƙarya ce kawai ka kirkira ka zo ka ce wai kai annabin Allah ne. Saboda kalmar khalq wani lokacin tana nufin ma'ana ikhtilaq. Al-ikhtilaq shine al-kadhib, kirkirar ƙarya. Shine abin da kafiran Makka suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce in hadha illa ikhtilaq, wannan addinin naka fa ƙarya ne kawai. Illa ifkun iftarahu, ƙarya ce ya kaga ya jingina wa Allah, ya ce shi annabin Allah ne. Kaga sun ƙaryata annabin, sun ƙaryata kuma manzancin da Allah ya aiko shi, sannan kuma sun ƙaryata saƙon da ya zo da shi. Don ka karanta a wannan kira'a ta biyu, suna nufin cewa addinin da annabi Hudu ya zo da shi fa ba addinin gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai ya kirkire ta ya ce shi annabin Allah ne, amma ba wai annabin Allah ba ne. Ƙarya ce ya kirkire ta ya ce shi manzo ne, kuma ba manzon ba ne. In ka karanta a waccan ƙira'a kuma in hadha illa khuluqul awwalin, suna nufin cewa fa addinin su da suke kansa na bautar gumaka wannan ɗabi'ar iyayensu ce, ba za su bari ba. Su kaga kowanne dai mummunar magana ce, kowanne mummunar amsa ce. Maimakon su bashi amsa mai daɗi, kowanne mummunar amsa suka bashi, cewa al'ada ce suka koya daga wajen iyayensu suke yi, ko kuma cewa addinin da ya zo da shi ba addinin gaskiya ba ne, ƙarya ce ma ya kaga. Duka wannan cin mutunci ne ga annabin Allah. A cikin suratu Hud, Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin amsar da suka bashi. Suka ce qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyina, ya kai annabi Hudu, baka zo mana da wata hujja ba fa, baka zo mana da wani dalili ba wanda za mu yadda cewa wa kai annabin Allah ne. Sannan suka ce da shi wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawli, mu ba za mu bar allolinmu ba, ba za mu bar gumakanmu ba saboda wannan maganganun da kake yi. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba. In ji Allah subhanahu wataala ya ce wannan ita ce amsar da suka bashi, kamar yadda Allah ya kawo a cikin suratu Hud. Suka ce in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu, kai abun ma da muke jiye muka tsoro shine kada fa ka fusata gumakan nan namu, allolin nan namu, saboda haka su damƙe ka da wani mummuna, saboda ka yi taka za ka iya bakinka. Saboda kawai za su yi wa annabi Hudu barazana wai da gumakansu, cewa su suna ji masa tsoron kafa gumakan nan nasu fa su shafe shi da wata mummuna ma su yi masa azaba. Sai annabi Hudu ya ce da shi qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni. Yace ku sani cewa ni na shaidanta da Allah, kuma ku taya ni shaida cewa ni na barranta daga wannan gumakan naku, ba ni ba ku, ba ni ba su. Yace fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Yace duk kaidin da za ku yi, duk makircin da za ku yi a kaina da ku da allolin naku, ya ce ku je ku yi, kada ku taɓa saurarawa. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah ubangiji na ubangijinku, duk abin da za ku je ku yi. Yace ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba ba ce Allah subhanahu wataala ne yake riƙe da ragamarta. Mutum bai isa ya aiwatar da wani abu sai abin da Allah ya kaddara zai yi. Ba abin da zai samu dan adam sai abin da Allah ya kaddara zai same shi. Saboda haka duk makirci da kaidin da za ku yi, ku je ku shirya, ba za ku iya samu na da komai ba sai abin da dama already Allah ya kaddara mini. Saboda Allah shi yake riƙe da ragamar kowace halitta, kowace dabba Allah shi yake riƙe da ragamarta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, ya ce kuma tabbas ubangiji na yana kan hanya wacce take madaidaiciya, ma'ana ubangiji na yana tare da wanda yake Akan addini wanda yake na gaskiya, shine addinin Allah. Yace fa in tawallau, in kun juya baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, hakika na isar muku abin da aka aiko ni zuwa gare ku. In kun juya baya, kun ki karɓa, kun karyata ni, to ni na sauke nauyina. Dama ni nauyina shine na isar muku da saƙon Allah subhanahu wataala, kuma na isar muku. Saboda Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Saboda suka ce da shi sawa'un alaina, duk ɗaya ne a gare mu, awa'azta, shin kayi wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko baka yi wa'azi ba, mu ba za mu bar gumakan mu ba, ba za mu bar allolin mu ba. In hadha illa khuluqul awwalin, wannan addini da kake gani addinin iyayenmu ne, saboda haka ba za mu bari ba, haka muka kwaikwaya. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, suka ce sannan mu kuma ba za a taɓe mana azaba ba, ba za a yi musu azaba ba. Wai mana da yake cewa in sun saba wa Allah, in sun ƙi yin addinin Allah, Allah zai sauka musu da azaba. Suka ce mu fa tsaya ka ji, ba wata azaba da za a yi mana fa. Mana kaga kenan suna masa barazana cewa su hatta azaba ma da yake cewa za a yi musu wannan ƙarya ce, bisa yadda ba, su ba wata azaba da za a yi musu. Kaga irin abin da Yahuda suke faɗa kenan, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoya na Allah, saboda haka babu wata azaba da za a yi mana. To su mutanen Annabi Hud haka suka gaya masa wannan, cewa azabar da yake cewa za ta sauka, su babu wata azaba da za a yi musu. Allah subhanahu wataala ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, annabin Allah, suka ƙaryata shi, Annabi Hud. Allah ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su. Kaga Allah ya ƙaryata su kenan, an musu azaba. Yaya Allah ya halakar da su? Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin azabar da ya musu. Allah subhanahu wataala ya ce fa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah subhanahu wataala ya ce Adawa, mutanen Annabi Hud, Allah ya halakar da su ne da iska. Iska Allah subhanahu wataala ya turo musu kawai. Saboda Allah subhanahu wataala yana da nau'i na azaba iri-iri, abin da baka taɓa tunanin zai iya zama azaba, to idan Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya amfani da shi ya zama azaba. Kaga su da iska aka halakar da su, wasu da tsawa aka halakar da su, wasu da sauro kamar Namrud. Allah sauro ya aiko masa ya rinka shiga cikin hancinsa, cikin bakinsa, sauro ya rikita shi, Allah ya halaka shi da wannan. Fir'auna Allah ya halakar da shi da ruwa. To haka Allah subhanahu wataala yake da azabarsa iri-iri ga waɗanda suka saba masa. Allah subhanahu wataala ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa ahlaknahum, mu kuma muka halakar da su. Ashe kenan Allah subhanahu wataala baya halakar da mutane sai bayan sun ƙaryata annabinsu, sun saba umarninsa, sun saba wa Allah. Wannan ƙa'ida ce ta Allah. Allah subhanahu wataala ba so yake rinka azabtar da bayinsa ba, so yake yi musu rahama. Shi yasa yake ta kiransu zuwa su riƙe addinin gaskiya wanda da shi ne Allah zai ji kansu ya musu rahama. A cikin Suratul Isra'i Allah ya gaya mana, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane har sai mun aiko musu da mai gargaɗi, har sai mun aiko musu da manzo ya kira su zuwa addinin gaskiya, ya nuna musu kuskuren su. Idan suka ki bari akan abin da suke, to sannan sai Allah ya musu azaba. Kai, wasu ma fa kafin Allah ya musu azaba din sai an ba su notice, a ce nan da lokaci kaza in dai baku imani ba azaba za ta zo. Amma saboda taurin kai irin na kafiri, saboda su ƙin abin da ake buƙata da suna addinin Allah subhanahu wataala. Ka duba da duk wata hujja da ya kamata Annabi Hudu ya musu nuni, yayi musu nuni, ya gaya musu cewa Allah ne ya azurta su da dabbobi da suke da su, Allah ne ya azurta su da 'ya'ya, Allah ne ya azurta su da abinci, gonaki da ruwa. Allah ya ba su arziki, ya ba su ƙarfi, ya ba su kuɗi, ya ba su wadata, ya ba su lafiya. Saboda sun tabbatar da cewa wannan duka Allah ne ya musu, ba wai gumakansu ne suka yi musu ba. Amma suka ce ba su imani ba. Allah ya ce fakazzabuhu fa ahlaknahum, muka halakar da su. Allah ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ya ce Adawa mun halakar da su da iska wacce take mai ƙarfi, atiya, iska wacce take yar ta'adda, inji Allah subhanahu wataala. Ma'ana iska wacce take mai taurin kai, wacce ba ta jin bari. Haka Allah ya aiko musu da iska tsawon kwana 7 aka yi ana shimfiɗa iska kawai ake yi gaggagagagagagagag, ana ta iska, ba ruwa aka yi a garin ba, ba komai ba, kawai Allah subhanahu wataala ya ringa turo da iska, iska mai ƙarfi fa. Allah ce rihun fiha azabun alim, iska ce wacce take a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Iskar Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Iskar duk abin da ta tarar sai ta yi gaba da shi, sai ta yi tafiyar yaji da shi, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Wata irin iska ce Allah subhanahu wataala ya aiko musu ta bala'i, ta azaba. Komai ƙarfin gini, komai ƙarfin dutse, komai ƙarfin mutum, in ta zo ta tunkare sai ta tafi da shi.
Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah subhanahu wataala ya ce haka muka hore wannan iska a kansu ta azaba. Allah ya ce sab'a layalin, tsawon dare 7, wa thamaniyata ayyamin, da kwana 8. Shine in ka hada zai baka kwana 7 kenan. Allah ya ce husuman, iska ce wacce take mai bibiyar juna, ba ma'ana iska ce wacce take babu yankewa, ba wai a yi yanzu bayan minti 5 ko bayan minti 10 a ɗan lafa, a'a, iska ce kawai wacce take gaggagagga tsawon kwana 7 nan bata tsaya ba. Allah subhanahu wataala ya ce fataral qauma fiha sar'a, sai ka ringa ganin mutane ga sunan a faɗe, iska ta faɗar da su, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturen itace na dabino, ma'ana ta jijjigo mutum, ta yi sama da shi, ta jefar da shi. To wannan ita ce irin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Allah ya ce a can cikin suratu Fussilat, Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum azab al-khizi fil hayati dunya wal azab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Allah subhanahu wataala ya ce muka aiko musu da iska, wata iska wacce take mai ƙarfi, fi ayyamin nahisatin, a cikin wasu kwanaki shu'uman kwanaki, inji Allah. Kwanaki ne shu'umai. In aka ce abu shu'umi shine abin da la khaira fihi, abin da babu alheri kwata kwata a cikin sa. To tsawon wasu kwanaki ne Allah ya musu su shu'uman kwanaki wanda babu wani alkhairi da ya zo musu, kawai sai azaba. Allah ya ce mun yi musu wannan ne linuziqahum, dan mu ɗanɗana musu azabal khizi, azaba ta wulakanci, fil hayati dunya, tun a duniya. Allah ya ce wal azabul akhirati akhza, azabar da Allah zai musu a lahira ta fi tsananin wulakanci, wa hum la yunsarun, su kuma ba za a taimake su ba, mana ba wanda zai taimake su hana Allah ya musu azaba. To kaga Adawa kenan wanda suka yi tuciye cewa su masu ƙarfi ne, suka ce yanzu a duniya waye fi mu ƙarfi, har wata barazana za a yi mana da wata azaba, azabar ta zo mana, waye fi mu ƙarfi duk duniya? Suka yi barazana ga annabin Allah, Annabi Hud. Allah ya ce sun manta Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi. Duk fawon mutum, duk ƙarfin mutum, Allah sama yake da shi. Kaga da Allah ya tashi gama da su, iska kawai aka aiko musu ta gama da su. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Allah ya ce fa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa ahlaknahu, sannan muka halakar da su. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan kissa ta mutanen Annabi Hud, Allah ya ce la aya, akwai izina, akwai izina, akwai abin lura wanda ya kamata mai hankali ya lura, ya riko da shi, ya amfani da shi a rayuwarsa. Ma'ana kenan idan Allah ya baka ni'ima, ka tsaya ka gode wa Allah subhanahu wataala. Kaga su Allah ya ba su ni'ima ta abinci, ya ba su ni'ima ta dabbobi, ya ba su ni'ima ta komai, duk wani abun more rayuwa Allah ya ba su. Amma a ƙarshe suka ki gode wa ni'imar Allah, suka kafirce wa Allah, Allah kuma ya halakar da su. Ashe kenan to kai ma in ka ki gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya baka, kai ma makamanciyar haka za ta iya samun ka. Kaga Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle akwai izina, akwai alama, sannan akwai izina ta duk wata dama da Allah ya baka, karkai takama da alfahari wajen saban Allah akan wannan damar. Lokacin da azabar Allah ta zo maka, abin tausayi zaka zama. Allah ya baka ni'ima ta dukiya, ko Allah ya baka ni'ima ta ilimi, ko Allah ya baka ni'ima ta mulki, ko Allah ya baka ni'ima ta lafiya, ta ƙarfi, ka rinka takama kana kafafa. To ga Adawa dai wanda su cewa suka duk duniyar ma ba wanda ke su ƙarfi, gashi yadda makomarsu ta kasance. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai aya. Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan mutane ba sa imani. Wa inna rabbaka, lalle ubangijinka, lahuwal azizur rahim, ubangiji ne wanda yake mabuwayi sannan kuma mai rahama. Ma'ana buwayarsa ce ta sa ya nuna wa Adawa su ba komai ba ne, ƙarfin da suke takama da shi ba komai ba ne. Allah ya nuna musu shi huwal aziz, shine marinjaye, mai rinjaye, huwal ghalib, wallahu ghalibun ala amrihi kenan. Allah mai rinjaye ne akan dukkanin al'amarinsa. Saboda haka Allah mai rinjaye ne akan kowa, shine ya qahharu, shine wanda yake da rinjaye akan kowa, yake da ƙarfi akan kowa. Sannan a gefe guda kuma ar-rahim, ubangiji ne mai rahama. In ka nemi rahamar sai ya maka, in kuma azaba ka nema sai a baka. Duka Allah yana da ita, Allah ya tsare mu. Mutum zai nemi azabar Allah ne ta hanyar fantarewa Allah. In kai fantarewa Allah, ka nemi ka fusata Allah kenan, cewa fushin Allah kake buƙata. Amma in ka kwantar da kai, kai abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata, kai imani, ka kyautata imaninka, to ka nemi rahama kenan, sai Allah ya baka. Allah ya ba mu rahamarsa.
Nan muka kawo ƙarshen kissar Annabi Hud. Yanzu za mu shiga kissar wani annabin, shine Annabi Salih. Nan malam, ci gaba.
كذبت ثمود المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
وما أسألكم عليه من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am.
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Na'am.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Na'am.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Na'am.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kazzaba thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa kazzabat thamudul mursalin, samudawa sun ƙaryata manzannin Allah, sun ƙaryata annabawan Allah. Tunda sun ƙaryata annabin Allah guda ɗaya, Annabi Salih, to tamkar sun ƙaryata dukkanin annabawa ne, saboda dukkanin annabawan Allah abu ɗaya suka zo da shi, shine kaɗaita Allah cikin bauta. Saboda idan ka ƙaryata annabi ɗaya, tamkar ka ƙaryata dukkanin sauran annabawa ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala kowace jama'a sai ya ce sun ƙaryata manzanni. Kazzabat adun al-mursalin, kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, kazzabat samudul mursalin. Allah subhanahu wataala ya ce samudawa lalle sun ƙaryata manzannin Allah. Samudawa su ma wani nau'i ne na halitta masu ƙarfi wanda Allah subhanahu wataala ya yi su bayan Adawa, mutanen Annabi Hud. Su ne mutanen da suke a zaune a wani gari da ake ce masa Alhijir, inda Allah subhanahu wataala ya ce walaqad kazzaba ashabul hijr al-mursalin. Wannan gari nasu Alhijir yana nan bayan garin Makka, hanyar in ka kama hanyar zuwa Tabuk. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuka, ya huce ta garuruwan waɗannan Samudawa din. Saboda su ma mutane ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi su da siffa ta ƙarfi, sannan kuma ya ba su ni'ima makamanciyar irin ni'imar da ya baiwa mutanen Annabi Hud. Allah subhanahu wataala ya ba su ni'ima ta gonaki, ya ba su ni'ima ta ruwa, ya ba su ni'ima ta 'ya'yan itatuwa, ya ba su ni'ima ta kuɗi. Allah subhanahu wataala sai ya aiko musu da annabin Allah, Annabi Salih, lokacin da ya kasance suna shirka, suna bautar gumaka. Ka duba abun mamaki, duk Allah sai ya ba su ni'ima, amma kuma sai su kafirce wa ni'imar da Allah ya ba su. To idan suka kafirce wa ni'imar da Allah ya ba su, sai Allah ya turo musu annabi su kutum da guda ya zo akan ya kira su zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya gaya mana kissar su Samudawa a cikin Suratul Namli. Allah subhanahu wataala ya kawo kissar tasu a cikin Suratul Hud. Allah ya kawo kissar su a cikin Suratul A'raf da kuma sauran wasu surori haka. Allah subhanahu wataala ya kawo kissar mutanen Annabi Salih. A cikin Suratul Namli Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan. Allah ya ce hakika mun aika wa Samudawa dan uwansu, shine Annabi Salih. Allah ya ce mun aika musu dan uwansu. Malamai suka ce dan uwansu ne na jini. Me yasa Allah subhanahu wataala yake turo mutane annabi daga cikin su? Shine saboda ya kasance dan uwansu ne, al'adarsu iri ɗaya, sun san shi, sun fahimce shi, za su fi sauƙin karɓar saƙo a gare shi tunda ba baƙo ba ne. Kaga manzon Allah shi ma a cikin mutanen garin Makka aka tayar da shi, saboda haka sun san shi tun kafin a haife shi, sun san iyayensa, da aka haife shi sun san nagartarsa, har su da kansu suke kiransa ma Al'amin, amintacce. Su kaga sun san shi, sun san halinsa, sun san ɗabi'arsa. Kaga su abin alfahari ne ma a gare su a ce a cikin su Allah subhanahu wataala ya aiko annabi. Wani abin alfahari ne a cikin al'umma a ce a cikin su ga annabi. To amma ƙarshe sai hasada ta ja su, ya kasance suna yin inkari akan annabtar da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Allah ya ce mun aika wa Samudawa annabinsu, dan uwansu Annabi Salih, akan ani ibudullaha, akan su bautata ma Allah. Shine kawai abin da ya kira su: ku dawo ku daina bautar gumaka, Ku rinka bautar Allah. Allah ya ce amma fa idahum fariqan yaqtasimun, sai gashi sun rabu gida biyu, yaqtasimun, suna ta husuma, wasu sun yi imani da shi, wasu kuma sun ƙi imani da shi. Waɗanda suka ƙi imani da shi suna tambayar wanda suka yi imani da shi, yanzu ku a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu shin ku kun yadda cewa Annabi Salihu manzo ne daga Allah? In ji Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin suratul A'raf, yake cewa manya manyan mutanen garin suka kira waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu, suka gana, suka yi mitin, suka ce ku yanzu kun yadda cewa annabi ne? Suka ce qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Suka ce mu kan gaskiya mun yi imani saboda hujjojin da muka gani. Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Suka ce to shikenan, mu mun kafircewa abin da kuka yi imani da shi, saboda ku je da ku da shi, mu ba mu yadda ba, saboda ba za mu yi imani da shi ba. Annabi Salihu ya ce ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'a qabla al-hasana? Me yasa kuke gaggawar kafirci akan ku zo ku yi imani? Me yasa kuke gaggawa akan ku zama kafirai sama da ku zama masu imani ga Allah? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Me zai hana ku zo ku nemi gafarar Allah, Allah ya muku rahama? A cikin suratu Hud, Annabi Salih ya gaya musu, yake cewa ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku, wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilai. Allah ya raya ku a ban ƙasa, ya ba ku arziki, ya ba ku tabbatuwa akan a duniya a ban ƙasa. Ku nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala mana, sai Allah ya gafarta muku. Suka ce da shi qalu ya Salihu, ya kai Salihu, qad kunta fina marjuwan, kai fa mutum ne wanda da muke sa masa rai fa zaka iya zama sarki a gari ko shugaba, ya kuma zaka zo mana da wannan magana? Qad kunta fina marjuwan qabla hadha, kafin ka zo mana da wannan abun fa mutum ne kai wanda muke maka fatan arziki, muke maka fatan alheri, za maka iya zama shugaba a garinmu, kuma ya zaka zo da abin da ya saba wa addinin mu? Atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, ka zo ka rinka hana mu mu rinka bautar abin da iyayenmu suke bautatawa. Wa inna na lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, alhalin mu kuma muna kokwantar ma abin da ka zo da shi, shakku ko muke yi, ya za mu zubar da abin da muka gada iyaye da kakanni ko mu zo mu riƙi naka? Saboda haka dai ba su bashi wata amsa wata take mai daɗi ba. A ƙarshe suka ce da shi to tun da ka matsa cewa sai mun imani da kai, ka nuna mana cewa kai annabin Allah ne. Saboda ga abin da muke so kai mana, abin da muke so kai mana shine ka zo ka kirawo wannan dutsen. Akwai wani dutse a garinsu, suka ce ka kirawo wannan dutsen, idan ka kirawo wannan dutsen ka ba shi umarni shi dutsen ya haihu, kuma in ya tashi haihuwa so muke ba dutse dan uwansa zai haifa ba, so muke ya haifi taguwa, mana ta matan doki suke so ya haifa. Sannan in ya haifi ta matan dokin, so suke ita ma a nan take ta haifi ɗanta. Kuma so suke su ga dutse ya yi ƙara, ya yi naƙuda, ya girgiza, ya kumbura, ya haihu, kuma in ya tashi ba, saboda ba dutse zai haifa ba. Suka ce in kai mana wannan to mun yadda kai annabin Allah ne. Haka kafirai suke, sai su shato abin da ba taɓa yi ba a duniya, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, abu ne wanda ya saba wa al'ada, sai a ɗora wa annabi a ce in kai saka mana. To kuma sun manta cewa ɗan aiken Allah ne, Allah nan shi ya halicci duniyar, duk abin da yake buƙata Allah zai yi shi ne ai. Saboda haka umarni kawai za a bayar. Kaga wannan yaron kuma baya kuna ganin sa matsa baya. Saboda haka suka gaya wa annabin Allah Annabi Salih wannan abun dan me? Dan su kure shi, a tunaninsu ba zai yi ba. Saboda haka annabin Allah Annabi Salih ya shiga gurin da yake ibada, ya shiga masallacinsa, ya je ya roki Allah subhanahu wataala, ya ce ya Allah, ga abin da mutane suka sani, saboda haka ya Allah kar ka kunyata ni, ka sa mutanen nan su imani. Allah subhanahu wataala ya masa wahayi, ya ce duk abin da suka roƙa an gore maka shi. Ko me? Annabin Allah ya ce ya fito ya kira sai ya ce wannan kawai kuke so, in aka yi muku wannan za ku imani? Suka ce za mu imani. Saboda haka ya tafi da su gindin dutse, ya umarci dutse da abin da suke buƙata din. A take a gurin suka ga dutse yana motsi, yana ƙara, suka ga dutse yana kumbura, suka ga taguwa ta fita daga cikin sa fit. Sannan tana fitowa ita ma nan take ta yi naƙuda ta haihu. Ya ce shikenan an gama? Suka ce eh. Sai ya ce to amma fa Allah ya sanya muku sharaɗi akan wannan taguwar, saboda ba za ku roƙi abu a yi muku ba ba tare da Allah ya sanya muku doka ba. Dole jarrabawar tana nan, sai an jarraba ku don a gane za ku imani ko ba za ku imani ba. Ya ce jarrabawar ita ta muku doka, Yace hadhihi naqatullahi lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardillah. Yace wannan taguwar da kuke gani mu'jiza ce, aya ce daga Allah. Saboda haka Allah ya ce ku ƙyale ta ta ci daga ƙasa, ba ku za ku ciyar da ita ba. Saboda ku ƙyale ta kawai ta nemi abincinta ta ci. Yace wala tamassuha bisu'in, sannan kada ku shafe ta da wani mummuna, kada ku dake ta ko ku kashe ta ko ku mata wani abu. In kuka yi mata haka fa ya'khudhukum azabun qarib, ya ce azaba makusanciya za ta same ku. Sannan kuma ya ce doka ta biyu bayan kada ku taɓa ta, Allah subhanahu wataala ya tsara cewa qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yanzu ruwan da yake a garinku, wannan taguwa Allah ya raba ruwan gida biyu, yau ita za ta shanye ruwan garin gaba ɗaya. Saboda haka gobe ku kuma sai ku ɗibi ruwa ku yi amfani da shi. Saboda haka yau ranar ku ce, gobe ranar ta ce, yau ranar ku ce, gobe ranar ta ce. Wannan ita ce dokar da Allah ya samu. Saboda haka duk ruwan da yake garin sai ta shanye shi. Amma kuma a cikin wannan jaraba da Allah ya musu, sai Allah ya musu wata rahama kuma. Ranar da ta shanye ruwan, to kuma da yamma haka za ta rinka bi tana zaga gidaje. Duk gidan da ta je sai ta tsaya, su zo su tatsi nono, su tatsi nonon wannan taguwar. Duk abin da suke buƙata, ko kwano nawa za su cika na nononta, za su tatsa su amfani da shi. Amma fa ranar fa ba zancen shan ruwa kuma. Saboda kan suna buƙatar ruwa sai su ɗiba tun jiya su ajiye. Shikenan suka ce eh, sun yadda, sun yadda. Ya ce to ai na gama muku nawa, saura ku imani da ni. Suka ce a'a, sai mun jarraba ka kuma, bari mu ga yadda za a kaya. Duk da haka sun yi imani da shi. Saura ka Annabi Salihu ya ƙyale su, ya dai ci gaba da yi musu wa'azi. Wannan banda wannan muyagun maganganu da suke gaya masa fa, da duka, su dake shi, su masa jina-jina, sai sanyin asuba ne zai motsar da shi, ya tashi ya koma gurinsa. Kuma gobe in ya watsake ma dawowa zai ci gaba da yi musu da kiransu zuwa ga addinin Allah. Duk da hakan bai gaji ba. Saboda haka a ƙarshe kawai suka yanke shawara, suka zo suka same suka ce gaskiya fa mu taguwan nan ta takura mana, ba zai yiwu a ce mu da ruwanmu a ce wai ga wata rana wanda ba za mu ɗibi ruwa ba. Saboda haka wannan ka'ida da ka sa ka janye. Ya ce to ai ba ni na sa ta ba, Allah ne ya sa. Yawwa, saboda ku yi imani da Allah ku gani in bai janye muku wannan takunkumin ba. Dama yayi muku haka ne dan ya jarraba ku ai. Saboda ka jarraba ce ta Allah, ku ci, ba ni na sa ba, Allah ne ya sa. Suka ce su dai ba su yadda ba. Saboda haka Annabi Salihu ya ce to sai ku jira umarnin Allah, tunda dama ni Allah ne yake bani umarni. A ƙarshe kawai aka samu wasu mutum tara 'yan ta'adda a garin suka yi shawara akan cewa za su kashe taguwar kuma za su kashe shi Annabi Salihu ma kawai a huta. Eh, suka ce kawai mu kashe shi, mu kashe taguwar, ba shikenan ba huta. Shine Allah yake gaya mana a cikin suratul Naml, Allah yake cewa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahli wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makra wa makarna makran wa hum la yash'urun. Allah ya ce fanzur kayfa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce a garin akwai wasu mutum tara, akwai wasu jama'a mutum tara, yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Mutanen banza ne, babu abin da suke in ba barna a garin ba, ba sa yin gyara, ba sa kawo duk wani abu da zai zama maslaha ta al'umma. Allah ya ce akwai wasu mutane guda tara, a cikinsu akwai babban su wanda yake shine Quddaru ibn Salif, shine babban kafiri Quddaru kenan ko. Saboda haka suka je suka zauna suka yi meeting akan cewa za su shirya yadda za a kashe Annabi Salihu, kuma za su shirya yadda za a soke taguwarsa. Saboda haka suka ce sun yi meeting, saboda haka su gaya wa mutanen gari cewa kawai za su yi tafiya. Idan suka yi tafiya shikenan, suka tafi sai su je su sami cikin kogi, a cikin kogo sai su shiga. In dare yayi, lokacin da Annabi Salihu ya koma masallacinsa inda yake bautar Allah, sai su bi shi su kashe shi. In suka kashe shi sai su dawo cikin wannan kogo su zauna. Bayan kwana 2 sai su fito, tunda sun sanar tafiya za su yi. Dan sun dawo gari sun samu labarin an kashe Annabi Salihu, ai ba za a zarge su ba, su ba masa gari, sun yi tafiya ai. Saboda haka mutum takwas daga cikinsu suka shirya wannan, su ne za su je su aiwatar da kisan Annabi Salihu. Ɗaya daga cikinsu kuma ashqaha, inda Allah ya ce idin ba asa ashqaha, shi Quddaru ibnu Salif, shi kuma suka ɗora masa nauyi, shi kuma shine zai je iso ki taguwar.
Saboda haka shine assignment ɗin da aka bashi, shi zai je ya kashe taguwar, su kuma mutum takwas za su kashe annabin Allah, Annabi Salih. Allah ya ce qalu taqasamu billahi, suka yi rantsuwa wa junansu cewa ba wanda zai karya wannan yarjejeniyar da suka yi, kowa zai tsaya har sai an cimma nasara. Suka ce lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu far masa da daddare da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu ce da ƴan uwansa ma shahidina mahalika ahlihi. Saboda haka mu ba mu san ya mutu ba, ba mu san an kashe shi ba, wa inna la sadiquna, kuma mu masu gaskiya ne. Haka suka yi. Malaman tafsiri suka ce suka tafi, suka je suka shiga cikin wannan kogo. Saboda haka suna shiga cikin kogon, dare yayi, lokacin da za su fito kawai sai Allah subhanahu wataala ya sa dutsen kawai sai ya haɗe da su. Mutum takwas na duk suka mutu. Saboda haka Allah ya haɗe da su. Shikenan sai wani labarin kuma ake yi. Shi kuma Ƙuddaru ya je ya soke taguwa, ya je ya kashe ta. Shine Allah yake cewa idin ba'atha ashqaha, lokacin da suka tura mafi taɓewar cikinsu, mutumin banza a cikinsu. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Annabin Allah, Annabi Salihu, ya gaya musu cewa wannan taguwa fa ta Allah ce, aya ce daga Allah, sannan wannan ruwan da take sha shi ma jarrabawa ce daga Allah. Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa aqaruha, suka soke taguwar. Me Allah ya musu? Allah ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Shikenan kawai Allah ya halakar da su. Saboda haka wannan Kuddaru ya je ya soke taguwa. Shikenan Annabi Salihu ya kira su, ya ce kun soke taguwa, kuma na gaya muku ga sharaɗin da Allah ya kafa, kada ku taɓa ta, kada ku cutar da ita, amma kuka je ku soke ta, to shikenan ni ba ruwana. Allah subhanahu wataala a cikin Suratu Hud ya gaya mana amsar da Allah ya ba su akan wannan ta'addanci da suka yi. Allah subhanahu wataala ya ce fa'aqaruha, suka je suka soke taguwar. Wa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Annabi Salihu ya ce Allah ya ba ku notice na kwana 3, kwana 3 kawai ta rage muku. Zalika wa'dun ghairu makdhub, wannan alkawari ne wanda ba wanda ya isa ya karyata shi, dole sai ya faru. Kawai wannan kwana uku ita ce rayuwar ku da Allah ya ba ku. A cikin Suratul A'raf Allah yake cewa fa'aqaru naqata wa ataw an amri rabbihim wa qalu ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Allah ya ce da suka soke taguwar, suka yi tsaurin kai ga umarnin Allah, suka ce da Annabi Salihu ka zo mana da azabar inda kai manzo ne, ka zo mana da azabar. Sai Allah ya gaya masa, ya ce ka gaya musu cewa ba su notice ɗin kwana 3, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce ku zauna a gidanku tsawon kwana 3, zalika wa'dun ghairu makdhub, wannan alƙawari ne wanda babu ƙaryatawa. Saboda haka da rana ta farko ta yi, malaman tafsiri suka ce azabar da Allah ya fara saukan musu shine ya kasance fuskar kowa a garin ta yi ja, kowa fuskarsa ta yi ja a garin. Rana ta biyu Allah ya mayar da fuskarsa ta zama baki kirin, ba wanda yake gane wani. Rana ta uku kuma azaba ta zo. Shine Allah yake cewa falamma jaa amruna, lokacin da umarninmu ya zo na azaba, najjaina Salihan, Allah ce muka tsiratar da Annabi Salih, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, duk Allah ya tsiratar da su. Allah ya ce bi rahmatin minna, wannan rahama ce daga gare mu, mun tsiratar da su min khizi yawmi id, daga taɓewar wannan rana. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, lalle ubangijinka shine mai ƙarfi kuma mabuwayi. Allah ya ce wa akhadha allazina zalamu sayha, waɗanda suka yi kafircin abin da ya kama su shine tsawa, kawai mala'ika aka saye musu tsawa. Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari sun dukurkushe a gidansu. Kawai kowa sai dai ka je ka same shi ya dukurkushe a gidansa, mala'ika ya daka musu tsawa sun mutu kawai. Allah ya ce ka allam yaghnau fiha, kai ka ce ba su taɓa rayuwa a gidan ba. Shine inda Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa amma samudu fa uhliku bi taghiya, samudawa Allah subhanahu wataala ya halakar da su ne da wata tsawa wacce take mai ɗagawa, shine bi taghiya, ma'ana wata irin tsawa ce mala'ika ya musu wacce ta wuce hankalinsu, ta wuce tunaninsu. Da ya daka musu wannan tsawa kawai duk suka dukurkushe suka mutu gaba ɗaya, an gama da su, an shafe da su. Allah subhanahu wataala ya ce wa amma samudu fahadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhab al-hun bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wataala ya ce samudawa mun shiryatar da su, mun ba su shiriya, mun turo musu annabin Allah, amma fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi kafirci akan musulunci, akan imani.
Allah ya ce fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawa ta azaba wacce take mawulakanciya ta kama su saboda abin da suka aikata. Allah ya ce wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun, muka tseratar da waɗanda suka yi imani da Allah, suke jin tsoron Allah. To kaga adalci na Allah, duk wanda ya imani da Allah, Allah idan azaba ta zo sai Allah ya tsame shi, sai Allah ya tsamar da shi. Waɗanda suka yi abin kuma sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana a nan cewa Annabi Salih, idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, lokacin da dan uwansa Annabi Salihu ya ce da su ala tattaqun, yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne wanda ya kasance mai isar muku da saƙon Allah, sannan kuma amintacce. Ba zan ha'ince ku ba, ba zan cuce ku ba, ba zan rage saƙon da Allah ya aiko ni in kawo muku ba, kuma ba zan ƙara muku akan abin da Allah ya umarce ni ba. Shine amintakar kenan. Ma'ana shi aminul wahayi ne, amintacce ne game da wahayin Allah subhanahu wataala. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku min da'a. Duk abin da zan umarce ku da shi umarni ne na Allah, ba umarnin kaina ba ne. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin, ban roƙe ku wani lada ku bani akan wannan isar muku da saƙon Allah da nake yi ba. In ajri illa ala rabbil alamin, ya ce kawai ina neman ladana ne a gurin Allah subhanahu wataala, ubangijin halittu. Yace da su atutrakuna fi ma hahuna aminin, yanzu shin ku kwa bar abin da kuke cikin sa na ni'ima ku zaɓi mutuwa da azabar Allah? Ku sani fa idan kuka ƙin imani da Allah, azaba ce za ta zo muku ta mutuwa fa. Allah ya saukar muku da azaba ku mutu. Yanzu shin kwa fifita azaba akan wannan ni'ima da kuke cikinta? Wace ni'ima ce? Fi jannatin, kuna cikin ni'ima ta gonaki, abinci, ba ku da matsalar abinci, wa uyun, ba ku da matsalar ruwa, wa zuru'in, da shukoki, ma'ana dukkanin wani dangi na ɗan itace Allah ya azurta ku da shi, wa nakhlin, kuna da dabinai, tal'uha hadim, dabinan da ɗan itacen su wanda yake mai laushi. Wasu malaman suka ce tal'uha hadim irin dabinan nan ne wanda babu ma ƙwallo a cikin sa, kawai ci za ka yi. To shine Annabi Salihu yake cewa da su, yanzu ku shin ku kun kwammace ku yi kafirci, Allah ya yi muku azaba ya kashe ku, ku bar wa'annan ni'imomin? Tunda idan Allah ya sauka muku da azaba, wa'annan ni'imomin kun bar su kenan ai. Amma idan kuka yi imani, wannan ni'imomin ƙara muku ma zai yi. Shine atutrakuna fi ma hahuna aminin, ma'ana aminina azaballahi, kuna masu amincewa azabar Allah din, za ku bar abin da kuke cikin sa na ni'ima, fi jannatin wa uyunin wa zuru'in wa naqlin tal'uha hadim. Sannan ga ni'ima da Allah ya baku ta ƙarfi, tanhituna minal jibali buyutan, kuna sassaƙa gidaje da dutse. Mana Allah ya hore muku dutse saboda ƙarfin da ya baku. Gidan ma ba na ƙasa za ku yi ba, na dutse za ku yi. Komai girman dutse za ku je ku fasa shi, ku yi ɗakuna a ciki, ku yi falo, ku yi komai da komai, duk abin da kuke buƙata. Bayan waccan ni'ima da Allah ya baku ta abinci, ta ruwa, ta 'ya'yan itatuwa, sannan ga ni'ima ta ƙarfi. Allah ya baku ƙarfi, Allah ya baku dama a ƙasa, da dutse kuke gini, ku sarrafa shi duk yadda kuka ga dama. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna masu jin daɗi da ni'imar da Allah ya yi muku. Amma yanzu shin za ku kwammace ku bar wannan ni'imar, ku kafircewa Allah, Allah ya soka muku da azaba? Wannan duka yana hankaltar da su ne, su hankalta cewa idan fa ni'ima ta zo, idan azaba ta zo, duk wannan ni'imar da suke gani fa shikenan fa sun barta. Saboda haka ai bai kamata su yi wa kansu asarar wannan ni'imar ba, su tsaya su tattalin wannan ni'imar. Kenan wannan aya ta nuna mana ashe kenan sababin da yake jawowa mutum ni'imar Allah ta rabu da shi shine sabawa Allah. In Allah ya baka ni'ima, to Allah zai ƙwace wannan ni'imar tasa ne in yaga kana saba masa. Shine faɗin Allah, la in shakartum la azidannakum, in kun gode akan ni'imar da ne muku, kun bi ni, kun muni da'a, sai in ƙara muku. Amma idan kuka kafirce fa, Allah ya ce inna azabi la shadid, azaba ta mai raɗaɗi ce. Ashe kenan idan Allah ya baka ni'ima, ka tsaya ka kafircewa Allah subhanahu wataala da wannan ni'imar, to sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka kuma da azaba. Sai Allah ya jarrabe ka da kishiyar wannan ni'imar, saboda wani irin wannan ni'imar taka yake nema ya rasa. Allah ya baka ni'ima ta ilimi, Allah ya baka ni'ima ta dukiya, Allah ya baka ni'ima ta mulki, kowace iri ce, to ka tsaya ka bi Allah. In mulki Allah ya baka, sai ga mulkin yana ta ƙaruwa, yana ta haɓaka. In kuɗi Allah ya baka, ka bi Allah da kuɗin naka, sai ga kuɗin suna ta haɓaka.
Sai ga kuɗin suna ta haɓaka. Sai ga kowa ana Allah yana jarrabarsa da karyewar arziki, amma kai Allah subhanahu wataala jarrabar ka yake da haɓakar arziki, saboda ka tsaya ka bi shi, saboda ka tsaya ka bi Allah. To abinda Annabi Salihu yake nusatar da mutanensa kenan. Yanzu shin ku kun zaɓi azabar Allah, kun zaɓi ku bar wa'annan ni'imomin ku kama azabar Allah kenan? Saboda inda kun kafircewa Allah, wannan ni'imomin sun rabu da ku kenan fa. Fi jannatin wa uyunin wa zuru'in wa naqlin tal'uha hadimun wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Duk wannan ni'imar, ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi mini da'a, wala tuti'u amral musrifin, kada ku rinka bin umarnin almusrifina, mutanen banza wanda suke masu ta'addanci, masu almubazzaranci. Malami suka ce wa'annan mutum tara su Annabi Salihu yake musu nuni cewa kada su rinka bin umarninsu, saboda wannan mutum tara Allah ya gaya mana cewa fasadi suke yi, suna bi idan Annabi Salihu yana wa'azi don su dawo zuwa ga addinin Allah, wannan mutane tara su kuma suna bi suna ziga su, annamimanci suke yi. Babu abin da suke yi in ba annamimanci, suna sare wa mutane gwiwa akan bin addinin Allah ba. Saboda haka Annabi Salihu ya ce wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi umarnin wa'incan mutanen masu saban Allah, wannan babu abin da suke sai barna. Allazina yufsiduna fil ardi, su ne waɗanda suke barna a ban ƙasa ta hanyar yada annamimanci, ta hanyar hana mutane riko da addinin Allah. Wala yuslihuna, ba sa kawo gyara a gari. Saboda kada ku bi umarninsu. Ashe kaga kenan wannan mummunan abu ne, ya kasance mutum baya kawo al'ummarsa gyara sai dai barna. To wannan mutum abin Allah ya wadai da shi ne, wannan mutum abin mutane su kiyaye shi ne. Abin da ake buƙata ya kasance ka zama sila ta jawo gyara ga al'ummarka, ka zama sila ta jawo alkhairi ga al'ummarka. Kada ka zama mai yada annamimanci, kada ka zama mai hada fada a cikin al'umma, kada ka zama mai hada husuma a cikin al'umma, kada ka zama munafiki a cikin al'umma, kada ka zama mutum shu'umi wanda babu alheri a tattare da shi, kowa in ya ganka tsoronka yake ji. Me ake so ka yi? Ka zama mutum mai kawo gyara, mai kawo ci gaba a cikin al'umma. To wannan shine mutum wanda yake mai alkhairi. Annabi Salihu ya ce kada ku bi umarnin wa'annan mutane, allazina yufsiduna fil ardi, wanda suke fasadi, suke barna a ban ƙasa, wala yuslihuna, ba sa kawo gyara, ba sa kawo al'umma wata maslaha, ba sa kawo al'umma wani abu na ci gaba a addinin su ko a rayuwarsu ko a zamantakewarsu, ba idda suke kawo al'umma ci gaba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ya kasance kana ba da gudunmawa a cikin al'ummarka iya gwargwadon abin da zaka iya. Kowa Allah subhanahu wataala ya masa ni'ima, kowa Allah ya bashi baiwa, kowa Allah ya bashi daraja. Saboda haka ba wai iya suwa ne suwa ne suwa ne su ne suke da daraja ba. Duk wani mutum da Allah ya halicce shi yana da daraja irin tasa, yana da matsayi irin nasa, yana da miza, mana wani abu da ya sha bamban da shi, wata ni'ima da Allah ya yi masa. Saboda kar ka ce ai ni ban da komai, ba ni da ilimi, ni ban da kuɗi, ni ban da mulki, ni ban da kaza, saboda haka me zan yi? Kana da wata baiwa da Allah ya baka, kada ka taimaki al'umma da wannan baiwar taka, komai kankantar ta, saboda al'umma suna buƙatar ta. Allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ya ce kada ku bi mutanen da suke barna a ban ƙasa, ba sa kawo gyara. Na.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Na.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce qalu inna ma anta minal musahharin ma anta illa basharun mithluna fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Ku duba irin wannan naci da Annabi Salihu ya rinka yi wajen yi musu wa'azi, wajen kawo musu abubuwa wanda hankalinsu ya kamata ya karɓa, amma saboda Allah bai nufe su da shirya ba, saboda an shafe kwakwalwar tasu da tunanin nasu, kaji irin amsar da suke bashi. Qalu, suka ce inna ma anta minal musahharin, lalle kai kana daga cikin masu daɗin baki, kana daga cikin masu sihiri. Ma'ana sihiri abin da suke nufi shine zai sihirce su da maganganunsa. Irin wannan tsara magana haka, inna ma anta minal musahhari, kana daga cikin masu sihirce mutane da daɗin bakinsu da maganganunsu. Ma anta illa basharun mithluna, har yanzu mu ba mu yadda da kai ba, kai mutum ne irin mu, ba wani annabi.
Kai ba kowa ba ne, basharun mithluna, mutum ne irin mu. Ai dama bai ce shi aljani ba ne, kuma dama shi bai ce mala'ika ba ne, shi mutum ne irin su. Amma abin da ya ce da su shine shi ɗan saƙon Allah ne. Dama dukkanin annabawa ai mutane ne. Yau idan Allah ya aiko wanda ba mutane ba, ya za mu iya karɓar saƙo a wajen su? Yanzu idan Allah ya aiko mana aljanu, to ina ma kaga aljani, ballantana ka karɓi saƙo a wajensa. Idan Allah ya turo maka mala'ika, kai ya za a yi ka iya communicating da mala'ika? Mala'ika wanda fuka-fukinsa guda ɗaya in ya kifa duniyar nan sai ta rufe gaba ɗaya. Ina za ka iya tattaunawa da shi ka fuskanci ma saƙon da ya zo da shi? To Allah ya turo maka mutum irinka, saboda haka irinka ne, ɗabi'ar ku ɗaya, mutum ne irinka, don ka ji sauƙin tattaunawa da shi, don ka ji sauƙin fahimtar saƙon da ya zo da shi. Ina fata an gane, shine hikimar Allah subhanahu wataala da yake turo mutane. Amma su wai wannan ya zama aibu, saboda kai fa mutum ne irin mu, saboda kai ya za ka fi mu? Shine abin da suke tunani kenan. Su a tunaninsu in dai mutum ne, to saboda haka bai isa ya fi su ba. Sun manta da cewa ita rahama ta Allah ce, kuma shi Allah shi yake tsara komai a rayuwar. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kuma dole rayuwar Allah ya kaddara akwai jagorori. Dole ko ka ki ko ka so, su wani da wani shugabanninka ne. Haka Allah ya tsara, ba su suka tsara ba. Wani daga cikin shugabannin ma za ka ga ɗanka ne, wani daga cikin shugabannin za ka ga ƙaninka ne. To haka Allah ya tsara ya mulke ka, ya zama jagoranka, ya zama shugabanka. Allah ne ya tsara, ba yanda za ka yi da tsarin Allah. Saboda amma su inkarinsu, ma anta illa basharun mithluna, saboda kai fa mutum ne irin mu. Fa'ati bi ayatin, saboda ka zo mana da wata aya, wata alama da za ta nuna mana cewa kai annabin Allah ne. In kunta min sadiqin, in dai kai din kana daga cikin masu gaskiya akan abin da kake faɗa. Na'am.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Na'am.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Na'am.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Na'am.
فأخذهم العذاب.
Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah subhanahu wataala ya ce qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabu yawmin 'azim. Fa'aqaruha fa asbahu nadimin fa akhadhahum al'adhab inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mutanen Annabi Salihu suka ce da shi, ka zo mana da aya wacce za ta nuna mana cewa kai annabin Allah ne, in dai kana daga cikin masu gaskiya. Sai Annabi Salihu ya nuna musu, ya ce to ai ga taguwa nan ta Allah, hadhihi naqatullahi lakum aya. Wannan taguwar da kuka ce dutse ya haife ta, dutse ya haife ta, wannan taguwar aya ce daga Allah. Ya kamata ai ku hankalta, dutse zai haihu ne? In dutse zai haihu, ya kamata ya haifi dutse dan uwansa ai. Amma tunda kuka ga ya haifi wani abu ba dutse ba, kun san lallai wata mu'jiza ce daga Allah. Yace hadhihi naqatullahi, wannan taguwar Allah ce. Sannan laha shirbun, tana da lokacin shan ruwa, walakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranar ku sananniya ta shan ruwa. Mana an raba duty, yau ita ta shanye ruwan garin, gobe kuma ku za ku yi amfani da ruwan garin. Sannan wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani mummuna, ko ku dake ta, ko ku kashe ta, ko ku yi mata wani abu, kar ku yi mata. Fa ya'khudhukum, idan kuka yi haka sai azaba ta wata rana mai girma sai ta shafe ku. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. A can cikin suratu Hud ya ce fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba a kusa ta same ku. Allah subhanahu wataala ya ce fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwar. Mana Quddaru ibn Salif, ɗaya daga cikin su, ya je ya soke wannan taguwar ya kashe ta. Allah ya ce fa asbahu nadimin, kuma sai suka wayi gari wai suna nadama, suna nadama wai akan an kashe ta. Kowa da ya ji labarin cewa an kashe wannan taguwar, kuma sai suka shiga cikin nadama. Kai, me isa ya kashe ta? Kai, me isa aka yi kaza? Malamai suka ce wannan nadamar sun fara yin ta ne lokacin da suka ga azabar ta fara zuwa, saboda suna kashe ta, gari na wayewa, fuskokinsu duka suka canja, kowa fuskarsa ta jajir kamar garwashin wuta. To sun tabbatar da cewa lallai akwai mai faruwa kenan. To lokacin kuma suka fara yin nadama. Allah ya ce fa asbahu nadimin, Sai suka wayi gari suna nadama akan abin da suka aikata, lokacin da nadama ba za ta yi musu amfani ba. Allah ya ce fa akhadhahumul azab, azaba ta kama su. Inna fi dhalika la aya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce lalle a cikin wannan kissa ta mutanen Annabi Salih lalle akwai aya, akwai izna. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan mutane ba sa imani da wa'azin da ake musu. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka Ubangiji ne mabuwayi sannan kuma mai rahama. Anan za mu dakata insha Allah, gobe za mu shiga kissar wani annabin, shine Annabi Lut. Saboda lokaci yayi, abin da muka karanta daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin sa'adaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta al-musta'an wa alayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muke karanta littafin ka, Allah ka biya bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya bukatun iyayenmu na alkhairi. Allah ka biya bukatun magabatanmu na alkhairi. Allah ka biya bukatun malamanmu na alkhairi. Yadda muka taru a nan, kowa da bukatarsa a gurin Allah, Allah subhanahu wataala ya santa, Allah ya biya mana. Kowa akwai abin da yake damunsa a cikin zuciyarsa, akwai buƙata wacce ya sa a cikin zuciyarsa. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan Alqur'ani da muke karantawa, ya Allah, kowa ka biya masa bukatunsa. Ya Allah, wannan ibada da muke yi ta azumi, Allah ka karɓa mana. Ya Allah, Allah ka sanya mana daga cikin bayinka yantattu a cikin wannan wata. Ya Allah, musulmai marasa lafiya wanda suke a asibiti da wanda suke a gida, Allah subhanahu wataala ka tashi kafaɗinsu, Allah ka ba su lafiya. Marasa lafiya da muke da su na wannan unguwa, Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Mata da suke da ciki, Allah subhanahu wataala ya sauke su lafiya. Allah subhanahu wataala ya inganta rayuwarmu, ya sanya mata albarka. Allah subhanahu wataala, yadda muke taruwa a nan, Allah ka tara mu aljanna haka. Allah ka sa ranar gobe kiyama mu yi junan mu barka. Allah subhanahu wataala ya tattara mu a gidan aljanna. Allah, muna roƙonka dukkan wani alkhairi da manzon Allah ya roƙe ka, Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, muna neman tsari ga dukkan wani sharri da manzon Allah ya roƙe ka ka tsare shi. Ya Allah, mu ma ka kare mu. Ya Allah, muna addu'a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka yi mata albarka. Ya Allah subhanahu wataala, tsananin da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana. Wannan talauci da yunwa da fatara da ƙaƙanakayi da musifu iri-iri da suke faruwa a wannan ƙasa, ya Allah, muna tawassuli ga wannan Alƙur'ani, Allah ka ije mana, Allah ka ɗauke mana. Shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah kar ka bar su da basirarsu da iyawarsu, Allah ka taimaka musu, Allah ka shiga cikin mulkin nasu. Allah subhanahu wataala ka sanya musu tausayi yadda za su tausaya wa talakawansu. Ya Allah, mu kuma talakawan, Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da bai saba maka ba. Ya Allah, Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka yalwata arzikinmu. Allah ka ciyar da mu, ka tufatar da mu da halal. Ya Allah, kowa da sana'arsa da yake neman rufawa kansa asiri, Allah subhanahu wataala ka sanya mata albarka. Allah ka sanya mata albarka. Kowa da harkar neman abincinsa, ya Allah ka sanya masa albarka a ciki. Allah ka raba mu da ƙaƙanakayi, Allah ka raba mu da fatara, Allah ka raba mu da talauci. Allah subhanahu wataala ka azurta mu, Allah ka dawo da sutura a gare mu ila yawmil qiyamati. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.